Bismillahirrahmanirrahim. Gamo, kashi na 25. Hafsat dariya take yi tamkar wata zautacciya da PT stick a hannunta. Shagwaɓa fuska Nihal ta yi, "Anty Hafsat, don Allah fa." Zaunawa ta yi sannan ta ce, "Wallahi sabon ciki ne da ke Nihal. Tashi maza mu je asibiti a yi scan in ga ɗan wata nawa ne." Dariya ita ma Hafsat ta yi, "Na yi period wancan watan, wannan watan kuma ya haura da sati 2 bai zo ba." Rawa Hafsat ta tashi tana yi tana waƙa. Ita dai Nihal dariya kawai take yi, Anty Hafsat akwai abin dariya. Maƙale da waya a kunne tana murmushi, kwance tamkar za ta koma gaba ɗaya cikin katifar. Wani narkewa take cikin lallausar katifar, shauƙi yana ɗibar ta. Muryar ta can maƙale ta ce, "Gaba ɗaya ya Hakim ko mai kama da kai nake so in haifa. Kwata-kwata ba na son in haifi mai kama da ni, tunda ka ce bebin Kalisa da ita yake kama." Murmushi shi ma ya yi sannan ya ce, "Ni kuma mai kamar ke nake so ki haifa, black and beautiful, kuma mace nake so. In ta yawo da ita a gari." Siririyar dariya ta yi, "Ya Sadauki, yaushe zan dawo to? Gaskiya ina son na zo na ganka kuma in ga newborn." Dariya ya yi, "Kar ki damu, da kaina zan zo na ɗauko ki nan da kwana 3 kin ji?" ‘Yar ƙara ta saki, "Happy me soon zan ganka." Yana shafar kansa ya ce, "Kawai ke baki da buri face ki ga cewar kin tanɗe min ruwan jiki tas." Turo baki ta tana shagwaɓa, "Kai wai gaba ɗaya ba a sirri da kai." Dariya ya yi sannan ya ce, "Wayyo ya Hakim, zan suma, ka yi haƙuri, jiri nake ji." Kuka ta soma yi masa na shagwaɓa, "Haba don Allah ya Hakim, wannan wasan yana bani kunya, don Allah ka daina min." Da kanshi ya katse kiran yana dariya, yau ya yi tsokana ya tabbatar akwai babban fushi yau. Kalisa sai da ta gama shirinta tsaf sannan ta fito. Mutane masu zuwa barka da tarar sun cika falon, da wanda bata sani ba da wanda ta sani. Zuwa ta ta zauna, wuri ta samu ta zauna sannan ta gaisa da su da fara'a ɗauke da fuskanta. Ganin an yi jigim ya sanya ta kalli mai aikin da take tsaye wurin ta ce da ita, "Junaida, ki kawo baby mana, ba ki ga baƙi ba." Ɗan rusunawa ta yi sannan ta ce, "Bara na karɓo shi Anty Hudi ce ta karɓe shi." Bata fi 5 minutes da tafiya ba sai gashi ta dawo tana ɗingara kuka wiwi. Da azama Kalisa ta miƙe, "Ke lafiya, meye haka?" Kowa sai ya soma tambayar ta cikin shashshekar kuka ta ce, Anty Kalisa ce wai ita lallai ban bata yaro ba, kuma wallahi har nan ta zo ta karɓe shi a hannuna. Dafa kai ta yi ta je ta ga wata ta faɗa cikin ƙaraji, "Wallahi tarihi ba zai maimaita kansa a kaina ba. Yaron da aka kashe take so ta sauka haushin shi akan nawa. Ta yaya zan rayu idan babu yarona? Wallahi sai kun fito man da ɗana." Wasa-wasa fa ƙaramar magana ta zama babba, don kuwa kaf gidan aka tambayi yaro kowa ya ce ba shi ba ne, bai karɓa ba. Hakim gaba ɗaya daina tunanin komai ƙwaƙwalwarsa ta yi sai Nihal ce da ake kira ta mai waya. Tana ta kuka, yana ɗaga wayar cike da tausayi, "Ya Hakim, calm down, ka yi haƙuri, mummunan ƙaddara ne sai kai suke bibiyar mu. Ka ga wannan abin da za ka kwantar da hankalinka ka gane ne, da farko an ce ni, yanzu kuma Hudi. Ka ga abin fa ya fi ƙarfin gida yanzu kam, dole sai kun saka hukuma a ciki. A zo gidan a yi bincike sosai, wa ya fita wa ya shiga. Jinjiri a ringa wasa da rayukansu sai ka ce tsuntsaye, gaskiya ya dace ka tashi tsaye. Idan akwai cameras a duba." Cikin takaici ya ce, "Nihal, akwai amma ban da cikin gida, waje ne kawai, mu ba hotel ba ne bare mu sa cameras a ɗakuna. A falo ne kawai muka saka, shi ma nawa?" Nisawa ta yi sannan ta ce, "Yanzu ka kwantar da hankalinka ya Hakim. Kai fa soja ne babba mai ƙarfin zuciya, ya dace ka zama jarumi. Ni na tabbatar Anty Hudi ba za ta taɓa aikata wani abu mai kama da wannan ba, so kar ka zarge ta. Cikin gidanka idan akwai abin zargi to Kalisa ce. Amma ba na ji ita ma za ta cutar da jininta. Kawai ni komai ya ishe ni. Ta yaya ƙananun yara, wallahi tausayin yaron nan yake bani. Yanda aka yi wa wancan kawai nake gani a idona, ina tausayin wannan. Amma ba komai, Allah ya kuɓutar da shi daga hannun azzalumai." Jinjina kai ta yi, "Amma ya Hakim, ka sa ido a kan Kalisa." Duk da yake duk wayar da take yi Hafsat tana kwashewa ta yi hacking layinta ita ma. "Gaskiya ya Hakim ka tashi tsaye, amma ana nema a mayar da kai wani iri." Cikin gamsuwa da bayananta ya ce, "Babu.
Ya ce, "Babu illa Nihal. Zan saka ido sosai insha Allah." Sallama suka yi akan za ta dawo washegari, sannan suka ajiye wayoyin inda ya rage raɗaɗin da ya addabe shi ya shiga binciken gaske. An ce uwarsa sumanta uku, tana faɗa irin yadda aka ce a yi da wancan bebin tana ihu. Cike da natsuwa ya isa ɗakin Hudi, inda ya tarar tana zaune a kan sallaya ta haɗa hannayenta a saman gwiwoyinta. Kanta riƙe a hannunta, kafe wuri guda ta yi da ido tamkar wata zautacciya. Zahiri idanuwanta yana kan wurin take kallo, amma kwata-kwata hankalinta baya nan. Shi ɗin ma a ƙasa ya zauna yana fuskantar juna, a hankali ya ce, "Hudin Hakim, ba ki da bashin kowa a kanki da za ki tilastawa kanki zama cikin damuwa irin haka. Haɗuwa da Kalisa a rayuwa mummunan gamo ne da dukkaninmu muka yi. Ba ni da haufi a kanki, na fahimci komai da komai. Ina da shakka a kan uwa ta cutar da abin da ta haifa, duba da yanayin da saƙonnin da ake turowa suka zo da shi, na tabbatar ko yaronki Kalisa ce ta cutar da shi. Kawai burinta ta daina ganin giccinku a duniya sai ita kaɗai. Wasu matayen gaba ɗaya akan neman duniya sun aminta da damalmala lahirarsu. Ba sa jin has gaba ɗaya burinsu yana tafiya ne akan yadda za su yi mulki a alƙaryun da suke tsinci kansu a ciki. Amma ki kwantar da hankalinki, tashi ki tsala ado kamar yadda kika saba, ni nan ina da maganin kowace shegiya a hannuna. Sai a sannan ta kalle shi ido cikin ido. Ba zafin abin da aka min ya sanya ni ka ganni haka ba Hakim, zafin abin da na yi wa Nihal. Dama sai da ta gaya min tana tsoron Allah ya isa da nake yi mata ya dawo kaina saboda ba ta da haƙƙina a kanta. Ga shi tun kan a je ko'ina na fara girbar abin da na shuka, ina cikin tsananin nadama. Idan ta ji wallahi dariya za ta min, idan ta ji za ta ce da ni Allah ya ƙara, amma da ana dai a da ne sanda muke da kusanci da aminci na tabbata za ta tsaya ta cece ni. Kaicona, kaicona da idona ya rufe na ƙi ganin gaskiyar da take ta gaya min. Idan da zan wa Nihal adalci, ita ce ta raini cikin nan. Hannunta ya kamo ya riƙe yana murzawa a hankali. Baki fahimci wace ce Nihal ba har yau. Ki sani ita duk inda Allah zai haɗa ku to gamo ne na alkhairi. Tunda na gaya mata bata natsu ba. Tunda na gaya mata bata gajiya da kirana tana kuka tana mun ce man zuwa gobe za ta dawo. Wayarsa da ta yi ƙara ta saka shi katse zancen, ya ɗaga cikin hankali. Ya Hakim, ko da na kira Hudi ba ta ɗaga ba, don Allah ka saka a speaker. Please stay by her side. Na san halin Hudi, za ta iya zama ita kaɗai ta ta kuka, za ta yi ciwo ita kaɗai ta ta ciwon kai. Tana da saka abu a rai. Na san yadda na ji wancan lokacin ina tsoron wani abu ya same ta bana nan. Da za ka aminta da na zo yau. Cikin fusata ya ce, "Amma tun ɗazun na gaya miki ba za ki kamo hanya yau ba ko? Ta yaya za ki riƙo hanya har nan alhalin ba jirgi ba ne ba? Ai ni an gaya miki karen hauka ne ya cije ni." Yawu ta haɗiye takaici sannan ta ce, "To, na ce don Allah ka zauna a kusa da ita." Bai ce komai ba sai murmushin yaƙe kawai ya yi. Kuka Hudi ta fashe da shi bayan Hakim har Nihal aka shiga tsakaninsu, yanzu kuma reshe ya juye da mujiya. Ƙarar bindiga ita ce ta ruɗar da illahirin mutanen gidan suka shiga rububi. Gaba ɗaya farfajiyar gidan sai ta cika da yaro da babba aka zuba wa Hakim da wasu sojojin sama da 20 ido suka zo sanye da kayan sojoji suna harba bullet a iska. Hakim sai da kowa ya nutsu sannan ya saida ƙarar Zainabu a karo na farko da ta yi fitsari a wando kenan ya ce, "Zan tambaye ki ɗaya jal, ba zan ƙara wata ba. Na san gaskiyar komai, zan tambaye ki ne saboda kawai ki ƙaryata kanku da kanku. Ina kika kai min yarona?" Muryarta yana rawa da jikinta ta kalli Kalisa da ta daɗa rai sai ta nuna irin azabar da Kalisa za ta mata. Ta san Hakim ba zai iya harbin ta ba, ta ce, "Anty Hudi na baiwa shi." Daram ta ji sautin bindiga sai a ƙafar Junaiba. Sai ta tashi sama sannan ta ɗebo ƙasa ta rab ta yi ƙasa ta dawo ta yi sama ta dawo ƙasa.
Daga dubanta sannan ta dubi bindigar a saman kan direban can munafiki. Ina kuka kai sabon jaririn Kalisa ke da asararriyar can? Wani yawu ya haɗiye sannan ya tuna abin da aka ce za a yi wa 'yarsa idan ya tona asiri, nan da nan zufar wahala ta ƙwace masa. Cikin takaici ya soma murmura baki. Saita kansa Hakim ya ƙara yi, "Kana da ja kenan a kan fasa kanka da bullet da na ce zan yi? Ko bayan shugabancin ƙasa akwai ƙarfin ikon tsaron ƙasa da ke kaina. Kana daga cikin criminals na ƙasa, sai an harbe ka a kashe ka a banza." Zubewa ya yi a wurin yana ɗaga hannayensa yana, "Yallaɓai, wallahi ba laifi ba ne ba. Hajiya ta tilasta ni, ta sace min yarinya, ta ce za ta saka a mata fyaɗe idan har ban yi abin da ta ce ba. A gabana ma ta sa wani gari ya yi ta jagalgala jikin yarinyar ya shiga samun abin da ta gaya min. Ban san komai ba, ban kuma yi wa kowa ƙage ba. Ni ko da na ɗauki Hajiyar gidan Sanata ba ta ɗauka jariri ba, kuma tabbas ban ƙaraso da ita gida ba, amma ni ne nan na kai wa taxi direba kuɗi tare da kwatanta masa inda za a ajiye ta. Sannan ni ne tare da wannan matar ta asibiti muka kai yaron wurin boka a mota. Sai dai wallahi ban san me za a yi wa yaron ba sai da ta faru. Yanzu kuma da ta ce lallai a fita da yaron da ta haifa a cikin sirri, sai na tare 'yar aikin Junaiba muka kai yaron wurin wani yana zaune a mota, ban san me za a yi masa ba." Da ƙarfi Hakim ya kwaɗa wa direban nan bayan bindiga sai da ya suma. Sannan a fusace ya kalli Kalisa da take zare ido. A hankali ya taka a kusa da ita, ya damƙi haɓarta ya matse. Kana ya ce, "Ke, ina yaron da kika haifa?" Zare ido ta soma yi sannan ta ce, "Sharri suka yi min, sai dai ko ta tambayi Hudi." Mai gadin waje ne ya shigo cikin gida da leda a hannunsa da takarda. Rusunawa ya sannan ya ce, "Wani mutum ne ya zo ya kawo wannan, ya ce a bai wa Hajiya Kalisa." Sakinta Hakim ya yi, ya miƙa wa wani soja bindigarsa sannan ya karɓi takardar abin da aka rubuta a ciki. Tsammani na ke kin fi kowa wayo, kin kashe min tilon ɗana bayan sai da kika yi alƙawarin za ki ba shi kariya, sai ga shi an ƙona shi ƙurmus. To aikin da na ce zan miki, ki mallaki mijinki da zuri'ar shi, idan ba ni da kika bani jinjirinki sai na fasa. Ga gawar jinjirinki a nan, na ƙona shi da ransa yana ta ihu har sai da ya koma macacce. Ki yi duk abin da za ki yi, mai ƙaramar zuciya kawai. Hakim sakin takardar ya yi a sarari, kowa ya soma ja baya, ya kalli mai gadin ya ce, "Zazzage duk abin da yake cikin ledar nan." A hankali jikinsa shi ma ya fara rawa, dama ya ji ƙauri, ya ɗage kan Biba Polo bag ya zazzage, sai ga jinjiri a ƙasa ya faɗo ƙurmus. Fatar jikin shi duk ta saɓule gwanin tausayi. Tare wurin aka ɗauki salati, ita kuwa ta kafe yaron da ido ba ta ko ƙiftawa. A saman gwiwoyinsa ya zube gaba ɗaya tare da fasa wata uwar ƙara da ta kusan tarwatsa illahirin wurin. Hudi ce ta tattaɓi ƙafafuwansa, ta tattaɓa kafaɗunsa, ita ɗin ma ganin jinjirin a haka kuka take yi. "Calm down please, Hakim." Wata uwar ƙara ya kuma kurmawa sannan ya miƙe ya cakumo wuyan Kalisa da ta kafa wurin tamkar wata mutum-mutumi. Haka ya shaƙe ta da ƙyar aka iya ƙwace ta. A lokacin gidan ya cika danƙwar har da maƙota. Nan take wanda ba sa iya gani su ƙyale suka fara bidiyo a ɓoye, kafin ka ce meye duniya ta ɗauka. A hannun hukuma aka damƙa Kalisa domin bincike, amma abin mamaki bata baiwa kowa wahala, duk abin da aka tambaye ta za ta ba da amsa tiryan-tiryan, amma banda haka bata magana, bata cin abinci, bata komai. Mahaifinta kuwa ya yi tsaye akan cewa sharri aka yi mata. A gaban shugaban ƙasa mahaifin Kalisa ne a durƙushe yana gayar mashi, sannan daga bisani ya ce, "Your Excellency, akan maganar Kalisa ne nike so kar a duba abin da ido ya gani a baibai. So nake yi ka dubi girman Allah ka ba da dama a yi bincike. Bana ji mace za ta iya haifin yaro ta kuma bayar a kashe.
Hankali ma ba zai ɗauki wannan maganar ba sam-sam. Gaba ɗaya a birkice take tunda daga yaron nan, ba na raba ɗayan biyu ko shiga ɗimauta ne gashi an ɗaure ta tamau ba ta da hanyar kare kanta. Nisawa Mr. President ya yi sannan ya ce, "Ba ni da tabbacin abin da aka faɗa, amma ko ma wace ce a cikin matansa take aikata hakan, ta yi babban laifi da ba zai rufu ba. Saboda haka na baka dama ka je ka yi bincike sosai saboda gudun kada a shiga haƙƙin wani. Na tabbatar cewa ba za ka yi abin da zai cutar da mu ba." Godiya ya masa sannan ya bar wurin. Yanayin yadda ya zauna ma ka san ba da wasa ya zo ba. Ya zazzaga ya gama ganin direban da 'yan aikin Kalisa. A ofis na DPO sai zubewa yake yi yana gaisawa, ana gaida gwamna. Bayan sun natsu ya ce, "Mutanen da aka kawo min da suka aikata laifin tare da Kalisa duk na zaga na kuma gansu. Akwai maganar da nake so in yi da su. Ka saka a kawo min su har gida yau da yamma ƙarfe 4." Rusunawa ya yi tare da cewa, "Yallaɓai, ai da waya ka kira ma ya wadatar, da kaina zan kawo su har gida insha Allah." Miƙewa ya yi sannan ya gyara babbar rigarsa ya ce, "Wannan ziyarar ina so ta zama ta sirri, sirri mafi sirri a cikin duk sirrukan da muka taɓa yi a rayuwarmu da kai. Ba na so ko da zuciyarka ta san da wannan sirrin bare haskenka ya yi izgilin furtawa ko da inuwarka ne bare gangar jikinka da ruhin wani." DPO ya washe baki ya ce, "Ai ranka ya daɗe ba na ji ma na sani bare na ƙarar, ko labari ma ba zan bayar ba. Ina ni wasa da abin da ya fi ƙarfina, uban marayu masu iyaye ma ko goyo." Gaba kawai ya yi, maƙarrabansa suka mara masa baya. Tunda abin nan ya faru gaba ɗaya Hakim ba shi da lafiya, Nihal ba ta samu flight ba. Sannan kuma babu yanda ba ta yi ba ta dawo a mota ya hana ta akan lalle sai ta jirgi. Abin duk ya dame ta, ta san akwai wata a ƙasa amma gaba ɗaya an ƙi a gaya mata. Hatta mominta sai hanya-hanya take mata. Wayarta ta ɗaga musamman ƙirjinta haka kawai ta ji yana dukan uku uku uku. Lambarsa ta yi dialing, ɗagawa ta yi ta sa a kunne. Ringing uku sannan ya ɗaga. "Nihal." Zaune ta tashi sannan ta hanzarta ta kira sunansa, "Ya Hakim, lafiya me ke damun ka? Ya na ji muryanka haka?" Sai da ya lumshe idanuwansa sannan a hankali ya ce, "Ba komai, bacci nake yi kawai." Da sauri ta ce, "Wannan murya ne da ke nuni da cewar kana jin jiki. Me yasa za ka ɓoye min? Don Allah ka sanar da ni menene yake damun ka." "Nihal, zazzaɓi ne kawai, kar ki tashi hankalinki saboda na warke ma yanzu haka da nake gaya miki wannan maganar. Magani na sha da ke bugar da ni, shi yasa kika ji muryana haka, banda wannan na warke sarai." Kuka ta soma yi, "Haba Sadauki. Za ka yi min abubuwa tamkar ni ba matarka ba ce. A ce baka da lafiya har haka ni ban ma sani ba. Fi sabidillahi an min adalci kenan." "Nihal, ki yi haƙuri kin ji? Amma yaushe zan dawo? I really need to come and see you." "Ba yanzu ba, ki zauna sai jikinki ya yi ƙwari. Ba na son shirme. Yawo za ki yi da cikin nan? Me za ki zo ki yi a nan ɗin?" To masu sauraron ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni 'Yar Hanifa nake cewa mu ni lafiya.